A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al'umma annabi, barkanmu da wannan lokaci, fatan mun yin lafiya. Yau ga mu ɗauke da wani sirri muhimmi, sirri ne mai girma bi'iznillahi ta'ala. Sirri ne na kaifiya na game da wato da'iratul arzaki, waton da'ira da ya shafi na arziki, neman duniya, wanda insha Allahu ta'ala aka yi sa, to za a yi mamaki da yardan Allah ta'ala, saboda taskini ne mai girma na game da samun wato fatahi, na game da samun fatahi mai girma da yardan Allah ta'ala. To yaya aikin yake? Shine ana karanta suratul waqi'a ne, iza waqa'atul waqi'a kenan. To ana karanta shi wannan sura na waqi'a ƙafa 1000, ana karantawa ƙafa 1000. Bayan kowace 100 za a karanta wannan ismi mai girma, shine ahamun sakakun hala'uyarsu. A haka har a kammala ƙafa 1000. Lalle kuwa ƙafa 1000 ake karanta izawaƙan. Duk bayan ƙafa 100 da aka karanta, za a karanta ahamun sakakun hala'uyarsu. Shi ma ahamun sakakun hala'uyarsu ɗin ana karanta shi ƙafa 100 ne insha Allahu. Fatan an fahimci bayanin nawa. To Allah ya ba mu nasara, ya ba mu ijaba akan shi wannan aiki. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a yi sa, za a yi mamaki sosai bi'iznillahi ta'ala. Sannan kuma sirrinsa na biyu shine shi kuma jalabi ne na shekara. Misali idan shekara ya zo kamar yadda aka sani, wato watan azumi ko farkon shekara na Muharram, to za ka iya yin wannan aiki na izawaka. Yana da ƙarfi sosai bi'iznillahi ta'ala. To yaya aikin yake? Shine aikin ɗin ga shi nan insha Allahu a bayaninsa dalla-dalla yanda mutane za su fahimta. Aikin ana yin kwana 14 ne. Eh, ana fara shi wato watan, wato ana fara shi 1 ga watan August. Kun ga ma watan August ne insha Allahu, lallai 1 ga watan August. An mana shi kenan da, ana mana bayanin shi kenan da watan boko tunda an fi sanin shi. 1 ga watan August ake fara aikin zuwa 14 ga watan. Kuma yanda ake aikin ɗin shine ranar farko za a karanta izawaka ƙafa ɗaya. Bayan an karanta izawaka ƙafa ɗaya, za a karanta ya fattahu ƙafa 489. Sannan rana na biyu za a karanta izawaka ƙafa biyu, sai a karanta ya fattahu ƙafa 989. Sannan rana na uku za a karanta izawaka ƙafa uku, a karanta ya fattahu ƙafa 1468 da bakwai dai afuwa. Sannan rana na huɗu bayan an karanta izawaka ƙafa huɗu, za a karanta ya fattahu ƙafa 1956. Sai kuma rana na biyar bayan an karanta izawaka ƙafa biyar, za a karanta ya fattahu ƙafa 6,000. Za a karanta ya fattahu ƙafa 6,000, nan afuwa, ƙafa 2,000 dai da 445. Sannan kuma rana na shida bayan an karanta izawaka ƙafa shida, za a karanta ya fattahu ƙafa 2934. Sannan kuma rana na bakwai bayan karanta izawaka ƙafa bakwai, za a karanta ya fattahu ƙafa 3423. Sannan rana na takwas bayan an karanta izawaka ƙafa takwas, za a karanta ya fattahu ƙafa 3,912. Sannan sai rana na tara, bayan an karanta iza waƙa ƙafa tara, za a karanta ya fattahu ƙafa 4,401. Sai kuma kwana na 10, bayan an karanta iza waƙa ƙafa 10, za a karanta ya fattahu ƙafa 4,000, za a karanta ya fattahu ƙafa 4,890. Sai kuma rana na 11, bayan an karanta iza waƙa ƙafa 11, za a karanta ya fattahu ƙafa 5,379. Sai kuma rana na 12, bayan an karanta ya fattahu, bayan karanta ya fattahu nan, bayan karanta iza waƙa ƙafa 12, za a karanta ya fattahu ƙafa 5,868. Sai kuma kwana na 13, bayan an karanta iza waƙa ƙafa 13, za a karanta ya fattahu ƙafa dubu, za a karanta ya fattahu ƙafa 6,357. Sai kuma rana na ƙarshe, rana na 14, bayan an karanta iza waqa'atil waqi'a zuwa ƙarshen sura, sannan kowane rana fa ƙarshen sura ake karanta iza waƙa. To bayan an karanta iza waƙan ƙafa 14, sai a karanta ya fattahu ƙafa 6,846. To wannan jalabi kenan na shekara. A shekara, a 1 ga watan Agus zuwa 14, in kai wannan aikin, to kana iya ma ka hutar da kanka, kada ka yi wani aiki na jalabi. Sirri ne wanda in ka yi shi, insha Allahu a wannan shekaran a cikin jalabi kake na fatahi, na buɗe harkoki da samun alkhairai kullum bi iznillahi ta'ala. To sirri ne babba. Ɗan uwa, nan za mu dakata, kada a manta da liking da sharing. Sannan kai baƙo ne, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin in mun ɗaura wani sirri a sanar da kai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.